Kundin cinikayya, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda murmushi Aliyu yayi ya ce, "To mama, ɗanki zai yi kamar yadda kika ce," ya faɗa tare da sakin wani kila murmushi, sannan ya ce, "Nan ɗin ba gidanku ba ne, balle ki saka wani doka ko oda. Ok, nan ɗin gidanmu ne, don haka be careful." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jan kumatun Amra Kairiya ta yi, sannan ta ja hannuwanta suka shigar da su part ɗinsu. Nan suka cire mata grasses ɗin jikinta tare da ɗaura mata tawul, sannan suka nufi toilet da ita. Nan suka shiga wanke mata gashin kanta wanda suka kwanta har gadon bayanta da hair oils masu ƙamshin gaske. Bayan sun gama wanke mata tas, ya fita sai sheƙi yake. Suka fara nunnuna mata yadda za ta yi amfani da toilet ɗin ɗakin. Ita ko Amra kawai kallon su take, domin dai ko ita bata ma san ma ta ina ma za ta fara amfani da irin wannan toilet ɗin ba. Fita suka yi suka bar ta tsaye a cikin toilet ɗin, bin ko ina ta yi da kallo, sannan ta fara tattaɓa socket ɗin toilet ɗin. Nan hannunta ya kai ga waiter heater ɗin toilet ɗin, ba tare da ta san menene ba ta danna, nan kuwa ruwa ya fara zubowa kanta. Zaro idanuwa ta yi waje, jin ruwa mai matuƙar zafin gaske. Ai kuwa da sauri ta fita daga cikin banɗaki tana mai sauƙi ajiyar zuciya na zafi. Zumbur suka yi Riya da Ramla suka miƙe ganin yadda ta fito daga cikin toilet a guje. "Menene ya faru kuma, Amra?" Ramla ta tambaye ta. Kawar da kai gefe Amra ta yi, sannan ta nuna toilet. Mai da kallon su suka yi cikin toilet din, sannan suka ce, "Shin baki gane bayanin da muka yi miki bane?" Girgiza musu kai ta yi da alamar eh. Nan suka koma toilet din tare da sake nunnuna mata yadda za ta yi amfani da shi. Bayan sun gama suka fita suka bar ta cikin toilet din. Nan dai wuya da ƙyar Amra ta yi wanka a haka. Ko minti ɗaya bata yi ba ta fito daga cikin toilet ɗin. Mamaki ne ya kama su ganin cikin ƙanƙanin lokaci har ta gama wanka. Nan Kairiya ta ɗauko mata ɗaya daga cikin abayoyinta wanda ke dark blue, gaba ɗayan su stone ne a jiki. Saka mata suka yi tare da yi mata kwalliya, ta fito ta yi kyau kamar ma ba ita ce ba. Kallonta suka yi yayin da su biyun suka haɗa baki wajen faɗin, "Wow, you look awesome and gorgeous. You are so beautiful. Kin ganki kuwa kamar 'yar Arab." Jin su kawai take yi, domin dai kuwa ba su ne a gabanta ba, so take ma ta gama 'yan uwanta namun jeji, domin ta fi jin daɗin rayuwa da su fiye da su da take rayuwa a yanzu. Zara na fitowa daga cikin asibiti ta fara tafiya ba tare da ta san inda take cilla kafafuwanta ba. "Ni wallahi rayuwar mama ƙargama ma ya fi min daɗi. Ya zama dole na tara kuɗi na koma Jigawa. Mutum sai yunwa ta kashe shi mama bai sani ba." Ta ƙara shi magana tare da tsayawa. Nan ta tuna da abin da ya faru ɗazun tsakaninta da 'yan daba ɗin nan. "Da a ce zan sake haɗuwa da ku ko, da sai kun shinshina takashinku," ta faɗa tana mai waige-waige kan titi. Can ta hangi wata dattijuwar daban. Tana ƙoƙarin saka kaya cikin mota, amma hakan ya cutura domin kayan sun yi mata nauyi. Tausayin matar ne ya kama ta, hakan yasa ta nufi inda matar take da sauri, sannan ta taimaka wa matar ta saka kaya a cikin boot ɗin mota. Kallonta matar ta yi sannan ta ce, "Gaskiya na ji daɗi da irin wannan taimako da kika yi min, don haka bara na baki kuɗi." Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "A'a, ni bana ba wai na taimake ki ba ne domin ki biya ni. Na yi ne saboda Allah, don haka kawai ki riƙe kuɗinki." Ta ƙara shi magana tana mai dafa cikinta wanda har izuwa wannan lokaci bai daina murɗa mata ba. Kallonta matar ta yi sannan ta ce, "Amma na ga kamar kuɗin zai yi miki amfani, ya kamata ki karɓa." Kuma girgiza mata kai Zara ta yi ta ce, "A'a, ki bar shi wallahi, ni kawai dai abin da zaki bani ki burge ni a halin yanzu dai shine abinci, domin tun ɗazun 'ya'yan cikina suke ta faman kuka, ina son na saka su dariya ta hanyar cin musu abinci." Dariya dattijuwar ta yi sannan ta ce, "Gaskiya ne, ke ma akwai ki da abun dariya. Kar ki damu, wannan ba matsala ba ce. Mu je fada, akwai abinci kala-kala, iri da iri, dan ma ba duk wanda ma kike so daga ciki wanda zaki ci kawai shi zaki ci, amma in yayi miki. Kuma in dai kina buƙatar aiki ma, to ni zan baki aiki a wurin." Washe baki Zara ta yi sannan ta ce, "Wallahi kamar kin san ina neman kuɗin da zan koma garinmu. Kin ga sai na dinga yi miki aiki ki dinga biya na har na tara kuɗaɗe na na koma garinmu." Murmushi matar ta yi sannan ta ce, "Menene sunanki kuma ina ne garinku?" Amsa Zara ta bata da ya dace cewa sunanta Fatima, amma ana kiranta da Zara. Kuma kallonta matar ta yi ta ce, "Ni ce, lallai kan sunan yayi daɗi.
Faɗa min nawa kike da buƙata, ni zan baki sai ki koma can garin naku. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, a'a wallahi na fi son na yi aiki da gumina na samu kuɗi na tafi, sai na ma fi jin daɗi, domin kuwa ni ma zan dinga tunawa cewa na yi abun kirki. Murmushi matar ta yi ta ce, to shi kenan, shiga mota mu je ko? Ba tare da jayayya ba Zara ta shiga cikin mota. Nan matar ta shiga mota tare da jan mota suka bar harabar wajen. Kallon matar Zara ta yi ta ce, shin baki da ɗa ne wanda zai dinga tuƙa ki? Na kamar girma ya kama ki, idan ma babu ya kamata ki nemi direba. Kallon ta matar ta yi ta ce, ina da ɗa kuma ina da direba. Shi ɗin direban nawa bashi da lafiya ne ya koma ƙauyensu. Shi kuma ɗana ƙwalli ɗaya baya ƙasar, yana ƙasar Indiya. Shi ɗin babban likita ne, sunansa Suraj. Ina matuƙar alfahari kuma da kasancewarsa likita, kuma ni na haife shi. Suraj, Zara ta maimaita sunan cikin ranta. Taɓe baki ta yi sannan ta ce, shin ba zai dawo ba ne, a can zai ci gaba da zama bayan ya san yanzu kina buƙatar sa? Amsa matar ta bashi da cewa zai dawo ƙarshen wata ɗin nan insha Allahu, zai ma dawo gaba ɗaya. Sosai suka dinga hira da Zara kamar sun san juna a baya. Nan matar ta ji Zara ta shiga ranta sosai ba kaɗan ba. Sai da suka ɗau lokaci kafin daga bisani suka isa cikin masarauta. Fakin matar ta yi tare da fita daga cikin mota. Nan take fadawa da jama'a suka fara kwasar gaisuwa babu ƙaƙƙautawa. Mamaki ne ya kama Zara ganin tarin jama'a a wajen. Zololo ta yi tana kallon masarauta gwanin sha'awa gwanin burgewa. Wayyo, ai wannan shi ake kira aljannar duniya. Shi kuma nan ɗin ina ne? Zara ta tambayi kanta tare da fitowa daga cikin motar matar. Junaid kuwa tashi yayi ya bar fadawa suka ci gaba da sadaka, sannan ya nufi hanyar parking space. Nufo inda su Zara suke yayi, nan take suka haɗa idanuwa da Zara a tare. Take gaban Junaid ya faɗi. Ganin Zara a wannan lokacin da sauri ya nufi inda su Zaran suke, sannan ya gaidar da dattijuwar. Amsawa ta yi ta ce, Junaid, ga sabuwar 'yar aiki da muka samu a masarautar mu. Fatan dai ta yi maka ko? Kallon sani Zaran ta yi masa sannan ta ce, ba kai ne wannan yariman ba mai ji da kai? Tabbas dai kai ne. Wai dama anti wannan ɗanki ne? Murmushi matar ta yi ta ce, a'a, stepson ɗina ne, amma shi ma kamar ɗa yake a gurina. Kallon ta Junaid ya yi cikin ɓacin rai sannan ya maida kallon sa kan matar ya ce, mami, ba mu da buƙatar 'yar aiki, wannan wanda muke da su sun isa. Ke kuma, ya faɗa yana mai maida kallon sa kan Zara ya ce, ba ni makullin da kika ɗauka a cikin aljihuna. San ma ba za ki mana aiki a wannan masarautar ba. Kallon sa mami ta yi ta ce, dama kun san juna ne Junaid? Me yasa ba za ta yi mana aiki ba? Amsa Junaid ya bata tare da cewa saboda ita ɗin ɓarauniya ce, ta sace min makullin ɗaki tare da kuɗaɗen aljihuna. Dama kana ganin ta ne ka san gadon sata ta yi, ɓarauniyar banza kawai. Maza ke dawo min da makulli na, ki bani kuɗi kuma ma na bar miki, bana da buƙatar su domin ke ce mai buƙatar kuɗi. Ni kuɗi ba su dame ni ba, dawo min da makulli na. Nan take fuskar Zara ya canza daga walwala zuwa ɓacin rai yayin da idanuwanta suka haɗa suka yi zama wasu kalan ja. Matsar da mami ta yi gefe sannan ta fara tunkarar Junaid a matuƙar fusace ta ce, wace ce ɓarauniya? Ni ɗin? Wallahi ka yi sa'ar cewa nan ɗin gidanku ne, da ba don haka ba ko? Da yau sai ka san cewa Allah ɗaya ne, kuma makullin ƙarfi ya ci ya cinye, idan za ka iya ƙwata ka zo ka ƙwata, kuma gidan nan na shigo ta kenan ba zan fita ba har sai na ga damar fita, don haka ka shirya zama da tantiriya, domin dai kuwa zama da ni sai wanda ya shirya. Nan hankulan jama'a da na sarki ya ƙara karkata zuwa kansu Zara. Kasancewar dama sarki ya taso domin ya tafi, sai ya ƙaraso wajen ya ce, ƙarasowa mai martaba sarki ya yi wajen su, kana ya dube su ya ce, me yake faruwa ne nake jiyo hayaniyar ku eh? Amsa Junaid ya bashi da cewa, mai martaba babu komai. Kallon mai martaba Zara ta yi kana ta ce, mai martaba ƙarya yake da akwai komai. Aka ce min yayi wai ɓarauniya, ranka shi daɗe, ɗan nan naka yana da matsala, ya kamata a kai shi asibitin Dawanau domin duba ƙwaƙwalwarsa. Murmushi mai martaba ya kana ya ce, gaskiya kika faɗa ‘yar nan, dole ne ma na saka a kai shi can ɗin. Ku shiga daga ciki ko, kai kuma ka zo ka same ni a ɗaki yanzu. Ya faɗa yana mai kallon Junaid kana daga bisani ya bar wajen. Sallamar mutanen wajen dogarai da fadawa suka yi suka fita daga cikin masarauta. Bin bayan mai martaba Junaid ɗin yayi yayin da mami ta yi murmushi kana ta ja hannuwan Zara suka shiga cikin fada. Kai tsaye cikin falo suka shiga yayin da Zaran ta saki baki tana kallon yadda cikin fada da falo yayi matuƙar tsaruwa, iya tsaruwa. Wayyo Allah na, wannan gida haka ai ko a mafarki ban taɓa ganin irin wannan gida ba. Zara ta faɗa cikin ranta.
Suna tsaka da tafiya kawai suka ga an sha gabansu. Dakatawa suka yi da tafiya, kana suka dubi matan da suka tsaya a gaban nasu. Motsa leɓɓanta mami ta yi ta ce, "Saratu, Talatu, menene kuma?" Kallon juna waɗanda mamin ta kira Saratu da Talatu suka yi, kana suka kwashe da dariya irin nasu na rashin mutunci. Dungurewa mami kai Talatu ta yi, kana ta ja dogon tsaki ta ce, "Wato har kin samu damar ɗauko 'yar aiki ki kawo cikin fadan nan ko? Uban waye ya baki izinin yin haka? Rabu da ita Talatu, ai na ji duk abin da ya faru a waje. Har ya 'yar talakawan nan ta samu bakin da za ta iya furtawa wa ɗana Junaid magana ko? Lallai dole na koya miki hankali Aisha. Dama yanzu ɗanki Suraj baya nan balle ya barin kowa cikin sukuni a cikin gidan nan. Sai mun ta gallaza masa, mun gallaza ma rayuwarki. Idan ɗan naki ya dawo daga ƙasar da ya je sai ki faɗa masa ke kuma." Gimbiya Saratu ta faɗa tana mai mai da kallon ta kan Zara ta ce, "Ke kuma 'yar talakawa, wato kenan kina tunanin kin zo gidan masu arziki ko? Zaki iya sholale, zaki shoshale kuɗi ko? To maza maza ki fice daga cikin masarautar nan kafin nan na saka yara mata su zo su yi min waje da ke, kuma cikin wulakanci da wulakantawa." Murmushi Zara ta yi kana ta fara ƙoƙarin gaya wa Gimbiya Saratu maganar da za ta tsufa tana jimamin shi a rayuwarta. Ji ta yi mamin ta riƙe mata hannuwa tare da girgiza mata kai akan kar ta yi magana. Nan hawaye ya fara saukowa kan kuncin mami ta ce, "A'a Zara, kada ki furta komai, ke ɗin 'yar aiki na ce, kada ki yi magana don Allah." Wabce hannuwanta Zara ta yi kana ta ce, "Akan me yasa ba zan yi magana ba? Baki ji yadda suka gaya miki maganganu marasa daɗi ba ne? Cap, gaskiya wannan masarautar tana da buƙatar gyara sosai, kuma ni nan zan gyara mutanen cikin ta gabaki ɗaya." Da sauri mami ta ja hannuwan Zara kana ta nufi faɗinta da ita. "Wow Amra, wallahi kin yi kyau sosai. Maza mu je ki nuna wa yaya Umar kwalliyarki." Ramla ta faɗa tare da jan hannuwan Amra wacce ta yi zuru-zuru da idanuwanta tana kallon su. Kai tsaye falo suka nufa da ita yayin da suka nufi inda Umar yake wanda ke zaune akan kujera. Kamar an ce ya ɗago kansa, ɗago kansa yayi tare da ɗorawa akan Amra. Ai bai san sanda bakinsa ya furta kalmar masha Allah tabarakallah ba. Ajiye system ɗin da yake yin aiki da ita yayi kana ya miƙe tsaye ce, "Mu je yanzu, na yi muku sayayya tare da gaba ɗaya ko?" La yau yaya da kanka zaka kai mu shopping? Wannan abu kamar a mafarki, Kairiyan ta furta suna mai haɗa idanuwa da Ramlat. Duban su Umar yayi ya ce, "Menene a ciki dan na kai ku shopping da kaina? Na ga dai ba wani abu ba ne ko?" So sake yaran Ramlat ta ce, "A'a yaya, ba sai ka walar da kanka ba. Mun riga da mun faɗa wa yaya Usman, ya ce zai kai mu da kansa. Kuma sannan ko da ma bai kai mu na ga dai akwai jami'ai a gidan nan za su kai mu, amma a ce da kanka ka kai mu, ai abun yayi wani iri ko?" Kallon su yayi kana ya ce, "Ni na yi ra'ayi ba wai ku kuka saka ni ba, kun fahimta? Don haka ni zan kai ku. Kar ku ɗauka saboda ku ne, kun gane ko?" Girgiza kai Ramlat da Kairiya suka yayin da suka girgiza kai suka haɗa baki wajen faɗin mun fahimta. Daidai lokacin Usman ke saukowa daga kan bene, ƙarasowa inda suke yayi ya ce, "Mu je ko?" Cewar Usman. "A'a Usman, kai kai ayyukanka, ni zan kai su saboda bana son wani abu ya same su, domin dai idan wani abu ya same su ba zan ji daɗin hakan ba. Ana neman rayukan mu ruwa a jallo, bayan kariyar Allah mu ma ya kamata mu kare kanmu, don haka ni zan kai su, kai kuma ka koma kawai." Girgiza kai Usman yayi kana ya ce, "Tom yaya, ni ma kuma akwai inda zan je. Ramlat ta nace wai sai ka kai su shopping yanzu, kuma tun da ka ce za ka kai su shikenan, ni zan tafi inda zan je." Ya faɗa tare da fita daga cikin falo. Nan ya ci karo da Gwamnan Musa Muhammad wato abban su. Gaishe shi Usman ɗin yayi. Yayin da Abba ya amsa kana ya shiga ciki hankalinsa kwance. Nan take idanuwan Gwamnan Musa Muhammad ya sauka akan idanuwan Amra. Nan take gaban shi ya faɗi yayin da ya ji kamar ma an buga masa ƙararrawa ne a kai. Salati ya saka sannan ya ce, "Who is this fine babe?" Ya tambaya. Kawar da kai Umar yayi kana ya ce, "I'm sorry to say sir, but this is none of your business. Please mind yourself. Ban ji daɗi na yi maka rashin kunya ba. Wannan da kake gani rayuwata ce, kuma a kanta babu wanda ba zan iya faɗa da shi ba. Muddin wani ya ce zai yi ƙoƙarin taɓa ta, to lallai ya janyo wa kansa bala'in da babu wanda zai iya sa cetarsa daga cikin." Ya faɗa tare da jan hannun Amra kana suka bi ta gefen Abba suka wuce. Baki sake gaba ɗaya suke bin sa da kallo na mamaki da al'ajabi. Mai da kallonsa Gwamna Musa Muhammad yayi akan su Ramlat kana ya ce, "Ita ɗin wace ce?" Amsa Kairiya ta bashi da cewa ita ɗin ‘yar daji ce. Yayana ne ya kawo ta, Ya ce mana a nan za ta dinga zama har sai ya gano inda ainihin iyayenta suke. Bayan nan ba mu san komai a game da ita ba. Girgiza kai Gwamna Musa Muhammad ya ce, shi kenan, kuma kuna iya tafiya. Kamar jira suke ya ce su tafi, nan suka ruga a guje tare da ficewa daga cikin falo gabaki ɗaya. Samun waje Gwamna Musa ya yi, ya zauna kan kujera tare da ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, sannan ya furzar da iska mai zafi tare da sakin murmushi ya ce, Umar kenan mai zuciyar ƙarfe, amma fa ba laifi yarinyar nan dai kan ba kyau ba, ga green eyes masu tafiya da hankali. Tabbas idan na yi safarar wannan ba ƙaramin kuɗaɗe 'yan ƙasar waje za su bayar ba, za su ba da fiye da millions ma. Ya zama dole na san yadda zan yi na sace ta. The girl is so beautiful and sexy. Haka Gwamna Musa ya shiga yin magana shi ɗaya kamar ma wani zautacce, inda yake shiga ba nan yake fita ba. Ya faɗi wannan kalmar ya sauke, ya faɗi wancan. Bayan su Umar sun shiga cikin mota ne Umar ya tada mota yayin da Amra ta zauna a mazaunin gaba. Nan Umar ya tuka mota suka bar harabar gida baki ɗaya, kai tsaye hanyar shopping mall suka nufa. Ƙauyen Gujungu. Malam, wallahi abun da ke faruwa da ‘yata ya wuce a kai ta asibiti, sai dai wajen malamai, shi yasa ma muka zo gare ka. A da can ba ta yin hakan, amma kwanan nan kawai dai sai muga tana faɗuwa ƙasa ita ɗaya ba tare da an yi mata wani abu ba. Dadi ya ƙarashe maganan damuwa ɗauke kan fuskarsa, irin dai jimami na abun da yake faruwa wanda baya yi masa daɗi. Ƙwarai da gaske malam, saboda wannan abun da ke damunta ne yasa ma muka baro ƙasar mu America muka zo Najeriya domin neman fita. Dan Allah ka taimaka mana, cewar mum a lokacin. Murmushi dattijon yayi wanda ke zaune akan wata katifa wanda aka zagaye shi da kara, yayin da ɗakin gaba ɗaya rubutun Alƙur'ani mai girma kake gani a jikin abubuwan da aka rubuta aka rarrataye kala-kala na cututtuka da na aljanu da na alama da ya nuna magunguna ne ake yi da su. Kallon su malamin yayi kana ya ce, shin ku kuka haife ta? Nan take gaban mom da daɗi ya faɗi. Kallon juna suka yi yayin da suka haɗa baki wajen faɗin, eh, mu muka haife ta. Sauƙi ajiyan zuciya malamin yayi kana ya ce, kuma kuna da taɓin tabbacin cewa ita ɗaya ce, bata da wasu ƴan uwa wanda ma ba su tare da ita? Amsa daɗi ya ba su da cewa, eh, babu, ita kaɗai kawai ne muka mallaka a duniyar nan. Girgiza kai malamin yayi kana ya ce, to ƴarku bata da wani aljanu. Sam babu aljanu ko sihiri ko kuma maita ta tare da ita. Wannan abun da ke faruwa da ita ba wai haka kawai ba ne, dole dai akwai wani dalilin faruwan haka. Amma batun cewa ko aljani ke damunta sam ma ba gaskiya ba ne, babu aljanu. To malam, idan ma ba aljanu ba ne to menene? Sannan kuma menene abun da za mu yi ya daina, cewar grandpa. Amsa malamin ya bashi da cewa babu abun da za mu iya yi a daina, domin dai wannan abun haka aka haife ta da shi. Sannan alama ya nuna cewa wannan ahali naku sun aikata wani babban kuskure a baya wanda a yanzu ba za ku iya gyara wannan kuskuren ba, domin dai kuwa lokaci ya riga da ya ƙure muku. Dole a can baya kun cutar da wata wanda bata ji ba bata gani ba, sannan kuma kun yi shaidar zur hakan abun da ba a aikata ba. To ku sani cewa 'ya'yansu ne za su ɗaukar mata fansar abun da aka aikata mata. Cikin rashin fahimta gaba ɗaya suka dubi malamin kana suka da baki wajen faɗin, ba mu fahimci abin da kake magana a kansa ba malam. Murmushi malamin yayi kana ya ce, ba kwa da wata ɗaya a ahalinku wanda kuka kore ta ba tare da tabbacin bincike da kuma ƙwaƙƙwaran hujja a kanta ba, wanda kuke tunanin ta aikata abin da ta aikata muku ba daidai ba? Nan take jikin kowannensu yayi sanyi. A jiyan zuciya grandpa ya sauke kana ya ce, babu wacce ma muka kora sai Laila, kuma ita ma ɗin na kore ta saboda zubar min da mutunci da ta yi a idanuwan duniya, kana kuma ta lalata sunan ahalinmu. Ita ce dalilin kasancewa ta akan wheelchair yanzu, ta canza sunan ahalinmu daga masu mutunci zuwa marasa mutunci. Ita ce kawai nake tunanin na kore ta ne tana hannun 'yan sanda. Sannan har yau har gobe ba zan manta irin cin mutunci da jama'a suka yi mana ba duk ta dalilinta. Kuma bayan nan ma ta dalilinta ne jika na yanzu haka yake da cutar mantau. Don haka ba zan taɓa yafe mata ba, ko da zan yafe wa kowa a duniyar nan to ban da Laila. Laila ta riga da ta cutar da ni da ba zan iya yafe mata ba. Share hawayen da ke shirin zubo mata grandma ta kana ta ce, kuma ita ɗin ahalinmu yanzu ba ta raye, ta riga mu ta je, ta riga mu tafiya gidanmu na gaskiya, kuma ina fatan tana cikin rahamar Ubangiji.
Sauƙi ajiyar zuciya malamin yayi, kana ya ce, tabbas kun aikata babban kuskure a rayuwarku. Ya zama dole ku nemi gafarar wannan 'yar taku, idan kuwa ba haka ba rayuwarku za ta lalace. Zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya, ba ku gani ba sannan ba ku shaida ba kuka yanke wannan mummunar hukunci a kanta. Idan ma ba ku samu kun nemi gafarar ta ba, to ku nemi gafarar 'ya'yanta domin dai kada fushinta ya dawwama a kanku. Ni na gama magana ta, za ku iya tafiya kai tsaye. Ya ƙarashe magana yana mai kwanciya akan katifarsa. Kallon sa mum ta ce, malam, batun maganar 'yata fa. Jin shiru babu amsa yasa gaba ɗayan su miƙewa sannan suka fice daga ɗakin malamin. Kai tsaye wajen motocinsu suka nufa sannan suka shiga ciki, yayin da drivers da ke tsaye suka shiga cikin mota tare da tada motocin sannan suka bar haraban wajen. Kai tsaye suka nufi hanyar dutse. Tun da suka fara tafiya kowannensu ke sake-sake a cikin zuciyarsa, yayin da gaba ɗayansu suka kasa samun sukuni da kwanciyar hankali. Zumbur Safira ta miƙe tsaye tare da nuna Aliyu da yatsarta sannan ta fara ƙoƙarin magana. Nan wata zuciyar ta ce da ita ta rabu da shi kawai. Waje ta samu ta zauna sannan ta kawar da kanta gefe ta ce, ina neman wata alfarma. To, wace alfarma take nema? Allah masani. Duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji.